Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zo muku daga nan Freedom Radio muryar jama'a. A cikin shirin kuna tare da ni Aishat Bello Mahmud, kuma a yau muna tare da barista Asiya Muhammad Imam, lauyar gwamnati, wato lauyoyi da gwamnati ta tanada domin tsayawa mutane marasa ƙarfi. Barista, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To dai an sha jin sunanki a wannan teburin, amma sai kika fara shigowa. Muna miki marhaban. A gefenta kuma akwai Baba Jibo Ibrahim, kakaki na rukunin kotunan jihar Kano. Barka da shigowa, Baba Jibo.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
Kazalika muna tare da Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa. Barka da shigowa PRO.
To, assalamu alaikum jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To yaya prison?
Prison lafiya kalau, alhamdulillah.
To a Baba Jibo, ya al'amarin kotuna a jihar Kano?
Suna nan.
Ya batun Ya batun shiga ku prison zuwa saki?
Sai abin da ya karu.
Ana nan ana ci gaba da tantancewa.
Ai har yanzu tunda aka baro can kuma aikin ake na tantancewa da kuma taza da tsifa din.
To Allah ya sa za ku shiga nan ba da daɗewa ba. To a gefe kuma tare da wata baiwar Allah wacce nan gaba kaɗan za ta shigo da bayani kan abin da ke tafi da ita a cikin shirin. Ke ma a mana miki marhaban da shigowa shirin 'yanci da rayuwa.
Assalamu alaikum, na gode.
Zan fara da ke barista Asiya, abin da nake ganin zai ɗauki hankalin masu sauraro, a kin sha wato jin zan iya cewa matsaloli ko kuma cases kamar yadda ake kuke kiransu a lauyance na kotuna, kuma wani zubin ku ga cewa kuna da damar shigowa ku dafa domin al'amura su tafi yadda ake so. To a yau tunda kin shigo shirin, kuma a makon da ya gabata kun yi taro musamman na ƙungiyar lauyoyi ta duniya, wato FIDA reshen jihar Kano, wanda ta gabatar da mako guda wannan mako da ya gabata tana tattauna al'amuran da kuma ayyuka daban-daban na wajen abin da ya shafi ayyukan lauyoyi a mata. Zan so ki kalli wannan batu, kana kuma ki yi shimfiɗa ta tsanaki kan yadda kike kallon shirin 'yanci da rayuwa, sai kuma mu ɗora.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda dai bayani ya gabata, ni ina tare da Legal Aid Council ne, wato hukumar lauyoyi wadda take taimakawa duk waɗanda ba su da ƙarfi. To kuma a yanda tsari yake, duk wani lawyer da yake Najeriya mata yana da damar ya shiga wannan ƙungiya, wato ƙungiya ta FIDA. Wato ita wannan FIDA wato ƙungiya ce ta mata lauyoyi ta ƙasa wanda kowace jiha tana da reshe. To sai ya kasance cewar dama kowane state suna yin lokaci-lokaci, suna yin nasu satin abubuwansu. To sai ya kasance a wannan karan mu ma cikin ikon Allah ya zama shine ma shiri na farko da aka fara yi, wato FIDA Law Week. Ma'ana shine wato aka ware sati guda wanda za a yi su waɗannan mata lauyoyi za su bujuro da ayyukan da suke yi da taimakon da suke yi da duk wani abu da suke wanda ya shafi yara da mata, wanda wannan abu an tabbatar da shi ne ta ƙarƙashin ita shugaban wannan ƙungiya, wato Hajiya Bilkisu. To cikin ikon Allah an yi tsare-tsare da yawa wanda gaskiyar magana an yi ƙoƙari kuma tsare-tsaren sun kamata. Abu na farko da aka fara yi, saboda ya kamata ko da ana aiki to ya kasance kuma ana ɗan hutawa. To abin da aka fara yi, sai aka ƙirƙiri a je a ɗan je a yi sport, aka je wurin sport aka ɗan yi abubuwa a nan na motsa jiki, wanda shi ma zai taimaka wa lafiya tunda koyaushe ƙwaƙwalwa tana aiki. To a rana ta biyu kuma shine sai aka shirya cewar ya kamata a je gidan yara, shine muke cewa remand home. Daga gidan yara kuma aka ce to a je gurin masu yoyon fitsari. To a wannan lokacin mun je gidan yara, mun tarar da yara wanda gaskiya akwai cases da yawa, wanda ni particularly akwai cases ɗin daman na yara da nake yi. Akwai wani program da wanda muke yi, muke submitting na yara. So koyaushe ni ina juvenile court ina tattara cases ɗin yara, saboda haka most of the yaran da suke wurin ma na san su, na san cases ɗinsu. To amma abin da ya ɗaga min hankali a gidan yara ya sa ni har na kusa yin kuka, don gaskiya wanda muka je da su wasu sun yi kuka. Akwai yaro da muka tarar an kawo shi bai dai shekara ba, wasu 'yan watanni ya yi. To sai ya zamanto cewar a shi bayanin da yaron ya bamu, an kama shi ne ya saci tsintsiyoyi, tsintsiyar kwakwa Ta shara a wata makaranta.
Ta shara.
To abin da ya ɗaga mana hankali, shi yaron ainihin babansu ya gudu ya bar babarsu. Saboda haka shi da yarsa ta yi diploma, ita kuma yar sai take koyarwa a wannan nursery school ɗin. Shi kuma yaron sai aka taimaka aka ɗauke shi yake shara a nursery school ɗin, shi ma ana ba shi 5,000 duk wata. To kuma da tsautsayi ya zo sai yaron ya kwashe tsintsiyoyin makarantar. Da ya kwashe tsintsiyoyin makaranta wajen ko guda 10 ne, sai ya Tafi da su. To da aka kama shi, wai sai aka kai shi gurin 'yan sanda, daga gurin 'yan sanda sai aka kai shi gurin aka kai shi kotu. To kotun da aka kai shi, a yanda yaron ya bamu labari cewar an kai shi kotu, amma wai ma'aikatan kotun sun ce sai an bada 30,000 sannan za a sake shi. To ya ilahi, yaron da gashi ma yanda suke rayuwa, ina za a samu 30,000? To wannan abun ya ɗaga mana wasu mu ma sai da suka yi kuka ganin yaron, wanda kuma a wannan lokacin ni na ɗauka a karan kaina zan je da kaina kotun, zan samu rijistaran, zan ga kuma alƙalin, in ji inda aka tsaya.
A wannan ziyarar da kai, barista, abin da ni zan ce ya ja hankali na a yayin wannan ziyarar shine yara, akwai yaran da shi Chief Joji na Kano na wancan lokacin wanda ya ritaya ya yafe musu laifin da suka yi, sake su. Amma kuma da muka je sai muka same su, don alal misali na ɗauka wani laifin suka ƙara yi, amma da na bincika ba su ƙara yin laifi ba, sakin ne dai ba a yi ba. To irin wa'annan abubuwan kina ganin me yake jawowa Chief Joji guda na jiha ya ce ya saki yara? Domin yaran sun ce su maulidi suka zo nan aka tare su aka kama su, amma kuma har yanzu suna nan.
Ina gani a wannan gabar wani lokacin laifin ba wai na mutum ɗaya ba ne. Abin da zan yi tunani, mun tarar da waɗannan yaran sun faɗa mana, yanzu kuma mun ɗauka za mu je mu bincike ina aka samu matsalar. To amma wani lokaci ina ga ko lokacin da shi Chief Joji ya faɗa ba a saka su a cikin list ba. Wataƙila abin da nake tunani kenan.
An sa.
To inda an sa su a cikin list, to ko ba a kai wa kotun da ya kamata ta sallame su ba. Saboda in dai an sa su a list aka kai wa kotun da ta sallame su, ina gani automatically za a sallame su. To amma wataƙila tunda ba mu da tabbas yanzu, ba mu yi bincike mun tabbatar menene ba, a dai hasashen da za mu iya yi, ko dai ba a sa su a list ba ko ba a kai wa wancan kotun ba.
Ta ku iya cewa wani yayi sakaci da aiki, domin ni yar jarida da na je gani da ido ban manta ba. Alal misali ku lauyoyi da kuke gurin mata san da Chief Joji yake gurin nan ba ku manta ba, musamman mu ɗauki 'yan Mullan suna wurin nan ba su manta ba kuma sun tuna. To amma a ce kuma haka ta faru tsawon kusan abu ya wata 6 da yi, har yanzu a ce yaran nan suna wannan gida, gaskiya abin a bincika ne, kuma idan an bincika waɗanda suka yi sakaci da aikin su ya kamata su ma a waiwaye su. To ɗaya daga cikin abubuwan da kwai kuma kin yi batun zuwa gidan masu yoyon fitsari. A gidan masu yoyon fitsarin nan ni abin da zan iya cewa muka gani wanda zan ci daga hankali, akwai yarinya a shekara 11. Me yaro ko na zan so a ji daga bakin ki, barista.
Gaskiya abubuwa da yawa mun gansu a cikin wannan gida, kuma akwai abin tausasawa, akwai abin tashin hankali. Saboda banda wannan yarinya da muka gani mai shekara 11, ni abin da ya fi ɗaga min hankali a wannan gida da muka je, na ga wata ta kira wani saboda mun kai musu taimako daga wannan ƙungiya dai ta matan lauyoyi. So da muka je ana raba musu omo da sabulu. To sai wata ta kira ni ta ce min, kin ga wata a kwance, ita gurguwa ce ma ba za ta iya tashi ba. So sai na je na bata. To lokacin an fara ruwa, saboda rana ana ruwa, so kuma tana baranda, ruwan yana jika gefen inda take kwanciya. To sai na ce mata, a'a, me yasa kike kwanciya a nan gurin? Sai ta ce, to ai mu a nan muke yin rayuwa. Na ce mata, wace irin rayuwa kuke yi a nan? Sai ta ce, eh, a cikin ɗaki marasa lafiya, mu kuma wanda muka taɓa samun matsala ne, wasu mu basu warke ba, ko kuma mun warke mun je mun dawo, mun je mun dawo. To amma kasancewar yanzu ba ma cikin patient ɗinsu, su ba mu da damar mu shiga ɗaki, saboda haka a nan muke rayuwa. Sai na ce mata, to me zai hana ba za ku koma wurin ƴan uwanku da danginku ba? Sai ta ce min, ai zama a wurin ƴan uwanmu da danginmu ba zai yiwu ba, wasu an kore su, miji ya sake ka, iyaye sun wofantar da kai, wasu kuma ba masu da iyaye, gari kuma sun kyamace ka, to sai ka ga ba inda ya fi maka rayuwa ka zo nan. To ni a daidai wannan gabar abin da nake so mu yi roƙo ga gwamnati, ya kamata in aka samu marasa lafiya irin wannan, a ce akwai wani tsari da gwamnati take musu wanda za ta iya ta tallafa musu su tallafi rayuwarsu. Saboda waɗannan ba wai mutum ɗaya ne ko biyu ba, mutanen da suke cikin wannan hali a wannan gurin aƙalla ba a ƙasar ba sun fi mutum 20 ni wanda na gani. To muna roƙo a daidai wannan gabar da gwamnati ta duba ta ga me ya dace ya kamata ta yi musu.
A mu kaji abin da barista ta yi, musamman zancen shigar su gidan yara. Wani ɗaya ga cikin abin da ya bata tausayi shine a yanda a wani alƙali ko kuma alal misali wasu ma'aikatan kotu suka nemi cin hanci a hannun yaro ɗan ƙarami wanda yake yin aikin 5,000 a wata yake ciyar da mahaifiyarsa, kuma an kama shi ne da sata tsintsiya, amma aka dangana shi da gidan gyaran hali da tarbiyya, musamman dai na ƙananan yara, dan daga ji cewa ka san dai bai kai shekara 18 ba.
A bai kai ba.
Yawwa.
To shekara 15 ba.
A nan gidan fa za ka sami yaro ɗan shekara 8.
9.
To ɗan shekara 8, ɗan shekara 9 ma mun gan shi, wanda sanda Chief Joji ya yi sakin nan akwai yaro ɗan shekara 9 wanda mu daga nan gidan mu muka samu wanda ya kai shi har gida.
Ya kai su har gida ute, dan wannan garin ne, dan shekara 9 ne, amma za ka samu wani zubin har ɗan shekara 8, har mata ma kana samu yara, musamman wasu yara 'yan gayawa, su ma ya sake su, wasu yara 'yan mata yasu gaba ɗayanta da ita duka yaran ba wadda karamar su ba ta fi shekara 7 ba. To ana samun irin wa'annan matsalolin. Amma abin da kai abin da zan tambaye ka shine, wani zubin chief joji yana shiga yayi irin wannan, ko chief joji yanzu tunda mace ce take a jihar Kano ta yi wannan saki, ƙarshe kuma kana ganin ina ake haihuwa a ragaya, a ce an saki mutum kuma yana nan bai tafi gida ba.
To, assalamu alaikum jama'a masu sauraro. Kamar yadda kika yi maganar, kullum nakan faɗa cewar kullum mu ji tsoron Allah akan al'amuranmu, ba don kuma ba saboda kusan wannan ma kika ji. Akwai wata ƙazantar in kin ji ta ma ba za ki iya ɗaukar ta ba misali. Domin zan so Baba Jibo ya yi ta'aliki ko kuma ya yi bayani ga masu sauraro. Akwai abin da ake ce masa ɗaurin ɓoye. Ɗaurin ɓoye kusan yanzu shine abin da yake tasiri a jihar Kano.
Ai ka san wani shiri ne a Dala, me kake nufi da ɗaurin ɓoye a prison?
To Yauwa, to naku na Dala ina ji dai ban san yaya zan fassara shi ba. Mu kuma namu ɗaurin ɓoyen za ki ga wato ɗauri ne wanda akan kawo mutum gidan ajiya da gyaran hali a ce a yi pronouncing an ɗaure shi, amma kuma sai ki ga ba a kawo shi da takardar ɗaurin ba. Ina fata mai sauraro ba zai fahimta abin da nake nufi.
Da za misali za ku karɓa ba takardar ɗauri, kuma ku karɓar mutum sai da takarda, sai da shaida.
To ai mu mutum yawwa, yadda za ki fahimci yadda abin yake. Kai da ka je kotun, misali, alƙali ya ce, sai a ce maka alƙali ya ɗaure ka shekara 1 ko kuma ₦30,000. Ina fatan kin gane. Mu kuma ba a haɗo mu da takardar wannan ɗaurin ba, sai a haɗo mu da takardar wato kamar takardar remand ta ajiyewa ta ATM ɗinsa, misali nake ba. Ko kuma mutum ki ji ya ce miki ni alƙali fa ya ɗaure ni, amma in ka ce ka ji ka duba record sai ga ATM ne shi. Wannan shi ne.
Amma kuma ku da dama ku bibiya mutum ya daɗe a gurin ku da irin wannan ɗaurin, gashi nan shi ba ɗaurin talala ba, shi ba ɗaurin ɗauri ba, kuma shi gashi nan yana jiran shari'a.
Ai bibiyar ita ce dama muke addu'a kullum addu'a da muke Allah ya kawo shugaba irin wannan.
Kuma an yanke mai hukunci. Kuma za ku je ku kai ƙorafi ba?
To ka kai bakin su ɗaya. Ka kai ka ce gashi kaza, an ce a'a ku ajiye mana shi. Mu dama ai muna karɓar mutum ne da warrant ce take kawo mutum, kuma warantin nan idan ta cika sharɗanta mu shi muke karɓa guda takwas. Kin gane?
Kuna zuwa kenan dai ku kai ƙorafi.
Muna kaiwa mu ce gashi wannan mutum an kawo mana shi gashi kaza kaza da makamantansu. Kuma mu sharɗin da muke kallo kullum sharɗin wannan takardar ya cika.
Zancen a saki mutum kuma bashi a gidan gyaran hali da tarbiyya, kana ganin me yake jawo wannan? Duk da ka ce mu ji tsoron Allah, ina so ka fayyace shi.
Wannan rashin adalci ne.
To a nan ma alal misali ba zan ce ba za mu ba, mu ɗauki laifi yan jarida, ya kamata irin wa'annan idan alƙali ya ce ya fitar da mutane mu rinka bibiya. Mu a lokacin ka samu suka muka fi damuwa wa'annan mun ga suna da ɗan shekaru, kamar mutum ya shekara 13, 14, kuma yana iya bayani har ya gane gidansa ya fahimta, mu zai sai mu ƙyale su. Amma kaga wa'annan yaran yan shekara 9 yan Wudil, ai mun bi su, mu muka kai su har gida da kuɗin motar mu da komai muka yi musu, ba kuma muka yi musu ba.
To ai kin ga wancan karan da aka ce Chief Joji wancan karan da ya ce ya saki wannan yaran, me wace takaddama ce ta faru a lokacin?
Kuma 'yan matan nan da aka sake su, su mun bi su har gida saboda mun ga cewa mata ne, mu je mu ƙare wa babar su jan hankali da bayani. Baba Jibo, a ina so ka ƙara a sharhi kan wannan batun, musamman a wannan magana ta ɗaurin ɓoye, abu ne da gaskiya na tabbata masu saurara ta ɗaga masa hankali. Kuma a teburin nan na tabbata ba teburin nan ba, a ofishinka da ita kanta ofishin barista Asiya an sha zuwa yau da gobe akai ƙorafe ƙorafe irin wayannan, musamman iyayen yara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka an ɗauko maudu'i wanda yake da matuƙar muhimmanci. Akwai maganganu kusan guda biyu ko guda uku waɗanda zan yi ta'aliki a kansu saboda muhimmancin da suke da shi. Amma kafin na je gare su, Aisha, ai kin manta wannan abu da kika faɗa yanzu na aikin ɓangaren jarida shi ne ma ya sa har kuka zama cikamakin wato girka ta huɗu daga cikin jerin hukumomin da suke gudanar da tafikar da aikin gwamnati. Wannan shi ne ya sa kuka zama na huɗu ɗin. Can an ce na ɗaya executive, na biyu wane ne, an zo judiciary, masu ‘yan majalisa, masu doka, masu yin shari'a, to ku kuma masu yaɗawa. Idan aka yi doka, aka zo aka fassara doka, aka zo aka zartar da doka, to kila wani yana ɗakin sama ba zai ji kuma me aka yi ba. To dole shi yasa ɓangaren jarida ya zama cikon na huɗu, shi kuma sai ya sanar da al'umma, saboda duk al'umma ne. To ajiye wannan a gefe.
Babu shakka, Musubawu da yake maganar ɗaurin ɓoye. Ɗaurin ɓoye abu ne yakan zo ta siga guda biyu. Akwai rashin fahimta ga waɗanda za a yanke wa hukunci ko kuma aka yanke wa hukuncin, sannan kuma akwai na ganganci wanda ake yin sa deliberate, wanda wannan haramun ne a cikin aikin kotu. Idan alƙali ya announcing cewar ya ɗaure ka ko kuma a kai mutum gidan gyaran tarbiyya, to waɗansu in suka tafi, fahimtar da za su yi wannan a kai shi ɗin, za su ce kamar hukunci ne, an ɗau an yanke mar hukunci ne. Ƙila kuma shi alƙali cewa to a kai shi remand sati 2 ko wata 1 ko kuma lokacin da ya yanka. To waɗansu in suka tafi a fahimtar su sai su ce ai an masa, an yanke mar hukunci, an kai shi gidan kurkuku. To wannan sigar kenan. Kin ga in ya je shi, kila in ya je a gidan prison, in an tambaye shi zai ce ai alƙali ya mun hukunci. Amma in an duba warantinsa za a ga ATM yake. To kin ga rashin fahimta ce. Akwai kuma wanda Musbawa yake faɗa wanda yake is illegal, ba daidai ba ne. Doka cewa ta yi duk wanda za a yanke hukunci ma na farko sai ya san laifin ma tukunna da ake zarginsa da shi ɗin. Ya kamata sai an sanar da shi. In aka ɗauki bahasinsa, sannan sai an gamsar da shi, sai ya faɗi, sai ma an tambaye shi ya gane wasa, sai ya haƙiƙance cewar ya gane abin da ake nufi da kowane irin yare kuwa. Sannan kafin a kai ga yanke hukunci, kuma an yanke hukunci, ya zama wajibi a sanar da shi cewa an yi maka hukunci kaza ko kuma kaza ko kuma da zaɓin tara ko ba zaɓin tara. Sannan a haɗa shi da warantin da zai masa jan gora a kai shi. To idan har za a yi ƙwange a ɓoye ko a yi dungu, to wannan ba daidai ba ne. Kuma wannan shi ne dalilin da ya sa ɗaya daga cikin makasudin shigar da mai girma Chief Joji yake gidan gyaran tarbiyya. Shi yasa kullum muke gaya wasu Musbahu ya kamata ƙananan laifuffuka ma su rinka gabatar mana da su. Satar agwagwa, satar akuya, tsokana.
Satar tsintsiya.
Yawwa, duk dai irin waɗannan ƙanana ƙananan laifuffuka, ba sai capital offenses ba, ƙanana ƙananan abubuwa su ne there and then. Mai girma Chief Joji yana da cikakken hurumi na ce duba, kila ma wani zaka samu in ka duba cikin kundin dokar da ya samar da dokar, za a ce idan ma har an samu mutum ya aikata laifin, tsawon zaman da zai yi a gidan gyaran tarbiyya wata 6 ne. To kila kuma a nan yana zaman jiran shari'a ya kai ya wuce wata 6 ma, ya tafi wata 7 ko 8 ko ma shekara a irin wannan laifin, kuma yana zaman jiran shari'a. To irin wannan aka gabatar wa Chief Joji ya duba, a take in ya duba zai sallame shi.
Wancan makon Baba bai magana akan wannan. Ina ganin ya kamata ku kawo gyara. Ku rinka miƙa wa Chief Joji irin wa'annan kyasa-kyasai wanda suke ko na ɗaurin ɓoyen, ko kaga cewa akwai wani ƙulumboto ko alƙalin yayi wani abu da kace adalcin nan bai samu ba. To ya kamata a ce alal misali kuma haɗa wa Chief Joji domin ta gani, ta haka ne za ta yi gyara a kai, ko kuma ta gwada misali ma ta hanyar ban ce a rage wani alƙalin makami ba, a ga cewa bai dace da wannan kujerar ba ba wani.
To, kamar yadda kika yi magana, kusan ita hukumar mu kullum takan ba da update na abin da yake wakana. Akasari a lokuta da dama, bari mu buga miki misali kamar Legal Aid Council, in muka samu matsala mukan kira su mu ce da Allah ga case, ku taimaka kaza da makamantansu. Kin ga wannan duk wata hanya ce da akan sami sauƙi na abubuwa. Haka zalika mukan tura da bayanai, kamar kwanan nan misali in cases in capital offenses ne, mukan rubuta wa kamar DPP, ofishin Attorney General, cewar gafa matsala kaza kaza, cases ɗin nan file ɗinsu ya ɓata, menene ɗinsu kaza, ba su da kotu da makamantansu. Wani abu wani lokacin kuma mukan rubuta CR, muka rubuta CR cewar ga wayannan kotunan su ma ba sa amfani, ko kuma kotunan nasu ma an shafe su, ba san matsayin su ba.
Bari in ɗora kan magana ta. To a wannan ɓangaren kenan. Sannan na biyu, kamar maganar da ake na waɗanda za ka samu a ce ba shi da kotu. Wannan yakan faru ne daga ritayar alƙalai ko mutuwa ko wani abu dai da ya jawo alƙali ya bar aiki.
Sai tafi da takardun?
Ba zai tafi da takardun ba. Failolin da yake suke gabansa za a dawo da su headquarter ne. Idan an dawo da su headquarter, za a baza su ne kotuna daban-daban waɗanda sai an zauna shi ma an yi zaman duba shi, saboda ba za ka kai wa wani laifin a wanda ba shi da hurumi akan irin wannan offense ɗin ba. Dole sai ka tsaya ka tantance, sai ka yi going through file ɗin, sannan za ka ga wa za ka yi wa redirection wannan file ɗin, wani alƙali za ka yi wa redirection. So wannan shine abin da yake faruwa.
To galiban waɗanda aka samu ba su da kotunan nan, to irin wannan abin ne ya faru. Kuma wanda daga baya ga baki ɗaya fayilolin nan an zo an raba su, an yi directing ɗinsu zuwa kotuna daban-daban. Idan aka kai kotun, kin ga shi can yana zaune kotunsa ya san dai ba alƙali, amma bai san ba shi da labarin an ɗauke fayil ɗinsa an kai gaban kotu ta kaza. Har sai kotun ta aika da wani abu da ake cewa production warrant. Waranti ne da yake ba wasu gidan gyaran tarbiyya dama su kawo mutum zuwa kotu. To a nan ne zai a gane cewar ai kes ɗinsa ya canji, ya bar waccan kotu ta kaza ya dawo kotu ta kaza. To wannan shine abin da yake faruwa. Na uku, maganar saki, kamar abin da kika faɗa. Babu shakka za ka samu idan Chief Joji ya kai ziyara, kamar a wancan karan an kai ziyara kuma ya ba da umarnin saki. To nan ma akwai rashin fahimta da gane irin yaren da ake amfani da shi. Akwai saki idan aka ce akwai wanda zai ba da umarni na nan take, akwai wanda zai ba da umarni a'a kotun alƙalin za a baiwa umarni, wanda shi kuma kila alƙalin baya wurin. Sai ma'aikatan gyaran tarbiyya sun ɗauki wannan warantin. A baya za a yi endorsement na shi mai girma Chief Joji, sannan za a kai kotun, sannan a gaya alƙalin ya ga umarnin da mai girma Chief Joji ya bashi. Sannan akwai kuma umarnin da zai bayar, gashi dai saki ne, amma kuma an umarci sakin ya biyo ta ma'aikatar shari'a, Ministry of Justice, cewan su ba da legal advice. Saboda haka kai za ka ji an sake ka, amma kuma sai an bi wancan process ɗin. Shi yasa an ce miki kashi uku ne, akwai wanda ake na nan take ɗin, wanda nan take za a ce an saki, za a irga mutane kaza waɗanda har ma wani lokaci akan ɗan ba su wani kuɗin mota da za su tafi garuruwansu. Wanda kuma idan duk waɗannan rukunan da na faɗa maki, idan an gabatar ga baki ɗaya, jami'an gidan gyaran tarbiyya su ne suke da alhakin tsayin daka su ga cewar an bi waɗannan sakamako. Ko da yawa za ki samu an faɗa Chief Joji ya yi sakin, amma su ba za su ba sakin ba sai ya cika fom, wanda za ki samu sai an koma ofis, kila ma wata ilwa Shagari. Za a zo da fom wanda Chief Joji zai yi signing a cikinsa. To irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ga baki ɗaya kenan. Amma ala ayi halin, in ka tara abubuwan nan ga baki ɗaya, kamar yadda kullum muke faɗa, aikin nan ba zai taɓa tafiya ba sai da kama-kama. Rukunan nan da kullum muke faɗa, turakun nan da suke na wajen gudanar, wanda masu ruwa da tsakiya ɓangaren tafikar da harkar shari'a. To dole ne sai ko an kama, wannan ya kama, wannan ya kama, sannan za a ɗaga shi. Idan ko ba a yi haka ba, to dole za ki samu kullum idan rukunai ne guda biyar, idan huɗu suka zo ba guda ɗaya, to za a samu jinkiri, kuma shari'ar ba za ta motsa ba. Idan uku suka zo babu guda biyu, to shari'ar ba za ta motsa ba. Dole sai guda biyar ɗin nan sun haɗu. Babu shakka kullum abin da muke kira muna tar da shi shine batun karɓe-karɓe da ake gudanarwa a kotuna. Wanda daga kan dukkanin ma'aikatan kotu haramun ne, kullum mun sha nanatawa wannan karɓe-karɓe. Cewar ka kawo kuɗi don wani aiki da aka ɗauke ka ake baka albashi a kansa. Amma ka ce ba za ka rendering wannan sabis ɗin ba sai an baka wani kuɗi, wanda yake kullum kira muke a zo a sanar da mu irin waɗannan abubuwa. A gani za a ɗauki mataki ko ba za a ɗauka ba. Ka kawo a rubuce ko ka zo baka da baka ka gani. Saboda haka kullum muna kira kowa ya kiyaye. Ba ma encouraging ɗin a karɓi corruption. Kullum siga cin hancin nan yakan fito da sigogi da yawa. Wannan wanda ya bayyana ne a fili za a ce kawo. Kai kana zaune, akwai kuma rashawar wanda ba kai requesting ba, ai wani kin ga salo ne na sai ka tambaya ka ce kawo kaza. Wani kuma a'a, shi mutumin ne zai ɗauko saboda yana buƙatar wani abu da a wurinka zai ɗauko ya baka, shi ma cin hancin ne. Amma duk waɗannan abubuwa shine abin da muke faɗa ɗaya ne, ba ma ɗaure goyon bayan cin hanci da rashawa, amma a kyautata wa ɓangaren shari'a. Idan aka kyautata wa ɓangaren shari'a, saboda cin hancin nan yakan bayu ta ƙaramar hanya ne, kawo kuɗi za a kawo takarda, gaskiya ne babu takarda, babu takarda da za a rubuta maka application na neman belin ɗan uwanka da ka zo. In ka zo, to dole ne shi mutum ma'aikacin kotu ba zai fitar da kuɗi a aljihunsa ba. Kai za a ce kawo ₦50 ko ₦100, ga fom ɗin nan wani ya yi photocopy ana sai da su. To daga haka abin yake bayuwa, amma what of idan har aka wadatar duk abin da ake buƙata a ɓangaren shari'a an wadatar da shi, to babu wani wanda zai zo ya ce maka kawo don a yi kaza. So wannan shine hukumomi kiran da muke ta yi na a saki mara a wannan ɓangare domin a kawar da irin waɗannan abubuwa da suke katutu har ake gabatar da ƙorafi a kawunansu.
Musamman na kana so ka ce wani abu kuma ga barista ma.
Wato zan so na yi magana kamar da magana da barista ta yi na yaro a gidan yara.
Ina ji akwai wani shiri da kika taɓa yi, Yaro Tubali ne nake ji.
Ƙwarai, Yaro Tubalin Ginin Kyakkyawa.
Ginin madalla. So in kika shiga gidan yara za ki ga yara wanda abin tausayi ne kuma wanda abin a taimaka musu ne. Yanzu misali, aikin yana daga cikin dokar kusan shi yaro ma ba a so a bayyanar da za a kai shi kotu, ko ba a so a yi ma saurari shari'a sama a fili saboda muhimmancin yaro da makamantansa, ana so a sirrance ake so a yi. Yanzu akwai wata alƙaliya, zan so na faɗe ta, tana taka rawa, wata ina ji ko Haulat ake ce mata ne, a gyaɗe-gyaɗe take. Tana jajircewa gurin misali musamman ma yara aka yi musu ɗaurin talala. Tunda kusan kamar yanzu wannan ya saci tsintsiya, in san so ne kar ki kai shi kurkuku, saboda in kin kai shi kurkuku zuciyarsa za ta tsake, tsoron da yake ji zai daina. Amma idan ko kika ɗora shi akan misali kamar sake ɗaurin talala, bai ma je can ba, zai dinga jin tsoron kullum ya kiyaye doka kar a kai shi irin can gurin. So to amma sai ki ga mu kusan na rasa me yasa sai ka ga an ambulo mana a ce a je a ajiye mutum da makamanci. Shi yasa kika ga ita hukumar mu kwanan nan take so za ta kaddamar da kurmawa za ta koma kurkuku ta yara. Saboda muhimmancin yaro is so confidential, ba da sunansa ake ambata su ba. Lamba ce. Barantana ma ka je ka ce a'a na taba ganin wane wane yaro kaza yayi kaza, kuma kowaye ko kai ne kwanta in ɗanka ne yau zaka so a ce an bayyana da shi duniya ta gan shi gashi ya aikata laifi, ko kuma duniya tana nuna shi cewar kaza. Shi yasa dai ga ƙasashen da suka ci gaba, ko yarinya ce misali yanzu aka yi mata fyaɗe a Indiya ma, ɗauki Indiya, sukan ba a kiranta da sunanta ma, kuma ba za ma ta bayyana ba ma, saboda don kar ma irin wannan ma ta faru, gabanta ake gani.
Za ka ga alal misali ko da a ce birin nan mu ba wai alal misali yara ba ko manya ne suka zo da matsala ba mu ba ma bayyana sunansu, saboda wani zubin bayyana sunan yana jawo matsaloli nan da can. Kuma amma ɗaya daga cikin abin da muke so mutane su gane, a cire tsangwama. Akwai kadarorin rayuwa. Yanzu mu ɗauki wannan yaron shi wanda yake da matsala ta tsintsiya.
Tsintsiya.
Idan aka kalli labarin shi, kin ga wata ilma ya tasa ta rasa wannan aikin sakamakon laifin da Kuma gashi babansu ya rasu, su suke hidima da gidan su su biyu.
da kananta ya yi.
Babansu bai rasu ba, ya gudu ya bar su ne.
Inna lillahi wa
Ya gudu ya bar su da uwar.
su.
Sannan kuma abin da na fahimta, kamar shi wannan yaron yanda ya min bayani, alkali ma fa bai gan shi ba.
Kin ji an zo gurin ɗaurin ɓoye, ɗaurin ɓoye.
Ma'aikatan kotu ne. Ma'aikatan kotu ne. Akwai lokacin da misali wanda mu mun sani, yanzu misali an kai mai laifi sai aka tarar mai shari'a ta tashi. To wasu ma'aikatan kotun kawai sai su yi gaban kansu. Illegal abu ne.
Yawwa.
It's not legal.
It's not legal.
Mai shari'a ta tashi. Da mai shari'a ta tashi, su kuma aka kawo yaro, sai su karɓi yaro, to ku kawo kaza. To idan har misali wannan kes ɗin na wannan yaron da sun ba da 30,000 ɗin ma misali, to mai shari'a ma ba za ta san an yi ba. Ba za ta samu labari ba.
Za a kashe kes ɗin.
An kashe kes ɗin.
Shi ne ɗaurin ɓoyen
Ai rashin ba a kashe kes ɗin ba. Saboda haka shi a kes ɗin wannan yaron, wato alƙalin kotun ma a yanda na fahimci bayanin yaron, bai ma san da zaman yaron ba. An kawo yaron to ba da kaza a tafi, su kuma ba gaba ba baya, su ba za su iya ba da ba. To shi yasa ni kuma na ɗau marar zan tafi direct wurin alƙalin, zan kuma je in ji in yana da masaniya to ya ba da shi ne ba a sallame shi ba, in ba shi da masaniya to kin ga wannan zance da muke tunanin haka ne, to haka ne, sai kuma mu ji a ina aka samu matsalar, daga nan mu kuma sai mu ɗora.
To ga shi To kin ji ɗaurin ɓoye kenan. To amma akwai kuskure guda ɗaya. Wannan shine kullum mukan faɗa cewa mu gyara. Kuskuren ko da gurin alƙalai ne. Dalilin da yasa na ce da gurin alƙalai ne shine alƙalai sukan ba da ragama ga rijistarorinsu. Domin alƙalai wani lokacin za ga alƙali ya yi stamfi da sa hannunsa ya ba rijistara ko da an kawo mutane a cike musu. Ana samun wannan matsala babu jibo.
To kaga wannan shi yayi wa sarere da aikinsa, yayi wa sarere da dama da mulki da shugabanci da Allah ya bashi. Domin Allah misali mu ɗauka yanzu.
To ita kuma prison in an kawo mata dama tana da specimen signature na kowane alƙali.
Alƙali.
Saboda haka in ta kalla za ta ce ko ta kaza ne, gaskiya ne, ga signature sa ga wannan. Kin ga za ta karɓi mutum. Amma shi kuma alƙali bai ga mutum ba.
Ya ka san kowane sai da aka kawo muka aka cire mutum daga prison sai sun ce mai scanning a tabbatar cewa wannan receipt is genuine.
Wannan receipt. Kuma yanzu wani abu da ma zai baki maki a prison, wani abu da muka fito da shi yanzu, wallahi ko tag muka baki na sakawa kira ta yake shi kurkuku, wallahi kina sawa kina sa scanner za ta nuna miki don ma kar a samu fake. Mu yanzu za ta nuna miki prison din da komai da komai da bayanan komai. Kin ga wannan wani abu ne duk aka fito da shi na tsaro. So to wannan an samu irin kamar dan jan kafa ga su masu shari'a.
Shine kin ga magana ta an dawo doranta. Dole rukunan nan sai ka koma su.
Idan zaka bi ka'ida, ka'idar zaka bi yadda ka'idar aikin take gabaki ɗaya. Ai akwai ka'idar lokacin tashi daga aiki. Akwai ka'idar da ya kamata akwai a kai case kotu, akwai kuma ka'idar da bai kamata a kai ba. Kamar yadda a prison akwai lokacin da ya kamata a karɓa, akwai lokacin da ya kamata a rufe. Unless an samu wani exception, wani special circumstances, za a iya budawa ta kowane ɓangaren. Amma in a normal circumstances, yadda doka yake, ɗan sanda idan ya kai case FIR kotu, idan lokacin tashi daga aiki ne, bai kamata ma shi ma ya ɗauki wannan FIR ya kai ta kotu ba. Kuma in ya kai ta, bai kamata a karɓa ba. Abin da ya kamata ko a da can mu da muka yi aiki a kotunan muka gani, idan an kai lokacin late hours ne, to za a ba mu umarnin mu gaya wa ɗan sandan ya koma da FIR ɗin da suspect ɗin zuwa police station, sai gobe da safe a kawo su. Saboda gudun kaucewa irin waɗannan abubuwan da ake faɗa. Saboda haka idan da za a bi ka'idar, to ɗan sanda ya bi ka'idar doron aikinsa. Idan time ɗin tashi daga aiki ne, bai kamata ya kai FIR zuwa kotu ba. Idan an je kotu, idan time ɗin tashi daga aiki ne ɗan sanda ya kawo, ma'aikatan kotu bai kamata su karɓa ba. Idan har aka karɓa, in aka ɗauki suspect aka kai shi prison lokacin an sauke tutar Najeriya, bai kamata jami'an gidan gyaran tarbiyya su karɓa ba. Amma in on special circumstances ne, akwai case ɗin da zai taso na gaggawa, to wannan dan an yi wannan dama an ce in every general rules ɗin akwai exception.
To, ba
A daidai wannan gabar ina so in yi magana. Abin da kowa ya sani ne, kowane aiki yana da daidai lokaci. Misali, za mu iya cewa ai an tashi aiki ƙarfe 4 ko ƙarfe 5. Misali, ko dai officially za mu iya cewa ƙarfe 4 ko? To amma matsalar da ake samu wanda gwamnati sai ta shigo. Akwai matsalar da wata kotun ma ba za ta zauna ba sai ƙarfe 3, ƙarfe 2, ba za ta tashi ba sai ƙarfe 5 ko sama da haka. Wani dalilin ya haifi ne ta babu cikakkun kotuna. Akwai kotun da sai wannan ya tashi sannan wannan ya zauna.
Ƙwarai.
To wannan ya zo, wannan alkali ya ko alkali ya zo ya zauna ƙarfe 9, ya tashi ƙarfe 2. Kai kuma ka zo ka zauna ƙarfe 2, ka tashi 5 ko sama da 5. To kaga zancen a ce sai ma akan lokaci, babu ma lokacin.
Bai taso ba.
Yauwa, saboda haka su kuma 'yan sanda a daidai wannan gabar za su yi tunani, tunda wasu kotunan suna zama ƙarfe kaza, bari mu je mu kai musu. Ina ga a daidai wannan gabar abin da ya kamata a yi, gwamnati ta shigo a wadata kotunan nan yanda kowanne zai zauna a lokaci, zai tashi akan lokaci. Sannan kuma abu na gaba shine ya kamata a ce kamar yanda shi Yawwa ya bayani cewar wani lokacin ana ba wa rijistarori signed warrant.
Musbahu. Eh, Warrant.
Yawwa, to ya kamata in har ana yin wannan, to a daƙile ta. Hukumar shari'a ta tsaya tsayin kafarta akan daga yanzu babu wata alkaliya ko wani alkali da zai signing warrant ya batta. In aka yi haka, ba su ma samu sign warrant ɗin ba ma, ballantana har su ɗauki mutum alkali bai sani ba su je su kai shi. To sai ya zama cewar dole sai alkaliya ko alkali yana nan za a kai mutum prison. Ina ga shine abin ne.
To Allah ya gaskiya ne, ya kamata a alal misali su tsaya su yi aikin su, kuma wannan abin da mutumin da ya je kotu, ko ɗan sanda ko mai laifi ko waye je kotu, ɓangaren shari'a yake kallo.
Wannan kuma insha Allah gaskiya ban san ana yi ba ma sai yanzu na ji labari, amma in Allah ya yarda, tunda dai na ji labarin, kuma za mu ga yadda za a yi, za mu bincika mu ga ana yin hakan ko kuma menene dalilin da yasa ake yin hakan.
Ba wai a kallon wani abu.
Insha Allah kuma za mu sanar da al'umma.
Ina ganin a wannan gaɓar bari mu kira wannan baiwa Allah wadda ta shigo shirin nan, mu ji me ke tafe da ita a cikin shirin na 'Yanci da Rayuwa. To a me ke tafe da ke cikin shirin na 'Yanci da Rayuwa?
Na zo ne akan wata ƙaddara da ta faɗa mini. Wani bawan Allah na ashe ba shi da lafiya. Bayan mun rabu da shi, na auri wani, na samu juna biyu, na je awo, shine aka tabbatar min ina da larura.
Wace irin lalura?
HIV. HIV nake ɗauke da shi. Wanda na aura wannan an je an gwada shi, an tabbatar ba shi da ita. Yanzu ina gidan mu, aure na ya mutu. Ga yanayin rayuwa, ga shi mahaifinmu ya rasu. Ga shi yara uku ne a gabana, da ƙannena biyu da ɗan gidan ƙanwata guda ɗaya.
A ina mahaifiyarku?
Tana Zariya tana aure, mahaifinmu kuma ya rasu. Shi ne mun haifi yarinya ɗaya da shi ya sake ni. Na je na fa mata kayan sallah.
Shi mijinki na farko kenan?
Eh, Na kai mata kayan sallah, sai ta wai ya sai da ita ya cinye kuɗin, in kuma ina da wanda zai tsaya min in turo shi. Na je gidan maman shi na ce to a ɗauko min kayanta idan ta rasu. Ta ki ɗauko min. In na je ne magana sai ya ce yana da lasisi, duk ranar da na ƙara zuwa sai ya mini yankan rago.
Ba ki kai shi kotu ba?
Na kai shi kotu Ungwaggo, sai ta suka wai sai dai da wanda zai tsaya min, wai ko in je can Fagwalawa akwai kotu in ƙarar shi a sha. Idan na yi ƙarar shi a can kuma ɗawainiyar kuɗin mota ba ni da shi.
Akan me kika ƙarar tasa?
Akan ya shafa min HIV, kuma yarinyar ya ce min wai ya sai da ita ya cinye kuɗin, har yanzu ya ƙi nuna min yarinyar.
Yanzu tun da kwara ki
Shekara 6 kenan i ban ga yarinyar ba.
Ke yaushe rabanki da yarinyar?
Da rabona da yarinyar shekara 4, tun da ta yi shekara 2 na kai mai yarinyar. Shine da sallah na haɗa mata kayan sallah na je ganin ta, sai ta wai ya sai da ita ya cinye kuɗin. Wai shi yana da lasisi, idan kuma ina da wanda zai tsaya mini in turo shi.
To yanzu alal misali kin ce kina fama da lalura, kuma yanzu ga ki da yarinya. Ita wannan yarinyar ya kuke da ba yanzu kun rabu da babanta, kuma wa yake tallafa miki wajen kula da ita?
Wallahi yanzu ba wani labari, baban nata shi ma sai kayan gwangwan na sata. An kama shi, an ce sai ya kawo wanda ya sai kayan a gurin shi, har yanzu wai bai ganci ba, yanzu kasuwan ma ya daina zuwa. Sai dai buga-buga muke ta shayi a gida mu ci bashin mutane. Da ina sana'a, ina ɗauko soɓo daga can Makoɗa sai in kawo nan. Haka su mazauna su Ƙofar Wambai, to kuɗin ya karye, mai soɓon ya ce in koma, ai ba a daina kasuwanci, ya bani wani. Sai in riƙa biyan shi wancan da kaɗan kaɗan.
Ita wannan yarinyar taki tana fama da lalura ko kuma?
Tana fama da lalura, na kai ta asibiti huɗu sun tabbatar suna da ita, na kai ta wani Almadina, ita ma tana da HIV ɗin.
Tana da me? To me yasa ke biki tanadi magani ba? Ana ba da magani.
Ina shan magani, idan na je sakatariya a bani, yan garin maharbi na suke wai a gano gaske ne ina da ita. Idan kuma na ce asibiti na nesa, an buɗe min fayil a guri ya kai uku, kawai na gaji na daina sha. In na sha maganin sai in dinga zuwa. In na koma asibiti sai ce wai bana cin abinci, in dinga cin abinci da yawa, kuma abincin bani da shi.
Maganin sai da abinci mai gina jiki?
Sai da abinci mai gina jiki.
Ke kuma baki da abincin?
Wallahi bani da shi, ƙanina ne yake ɗan taimaka mana, to shi ma yanzu yanayin rayuwa ya sa ya daina, ba shi da shi.
Da a ina kike zaune yanzu?
Yanzu a gidan haya nake a zaune, shi kansa mai gidan ranar da muka dawo daga asibiti na zo na tarar ya ƙara wani mukullin. Na sa masa kuka na ce don Allah ya buɗe mana ɗakin, ya ce abin da ya sa mu kawo kuɗi a gyara ɗakin shi ba ci zai ba. Gashi nan ɗakin ya tsage, tunda yanzu ruwa ake yi kar ya faɗo a zo a kama shi. In yi ƙoƙari in samu kuɗin da nema kuka shi ne ya buɗe mana ɗaki. Yayin da sassafe sai dai in bar gidan saboda 'yan bashi. Idan dare ya yi sai in dawo.
Kin yi batun cewa kuɗin haya zaki bashi ko kuɗin gyara ɗaki zaki bashi?
Kuɗin haya zan bashi, da shi zai gyara ɗakin.
Na kuɗin haya taki har nawa ne?
16,000 muke biyan shi shekara.
Ko baki da shi?
Wallahi ba ni da shi. Yanzu ma da zan taho sai wata ce ta min alfarma, na je na an so 500 a gurinta. Aka sauke ni Gadon Ƙaya tun asuba na to, wallahi tun daga Gadon Ƙaya da ƙafata na zo na.
Da kuma wannan yarinya.
Eh, da yarinya.
Kuma yarinya bata da lafiya.
Tana da ita, i. Kin ganta shekarar ta 2 ko rarrafe bata taɓa yi ba. Ga ƙuraje har a gabanta, aka ce duk matsalar wannan rashin lafiya ce. Ga ƙirjinta yana ciwo, ni kuma da daddare in ta tari. Yanzu ban ɗaki na shiga na fitsari, wallahi sai an zuba toka a gurin saboda wai ina da wannan larura. Shi kuma kan baban namu da yake dan taimaka mana yanzu ya kamu da paralysis.
Ita yanzu ya wan babanki ne yake taimaka miki?
Ida yana taimaka mana, to shi ma yanzu paralysis ce da shi.
To yanzu ita wannan yarinya ba a bata magani, ba ta kai ta asibiti inda ake take samun magani ba?
Gaskiya yanzu tun da aka ce tana da ita na daina kai ta, aka ce in na daina shan maganin zan mutu, kawai na daina sha. To kuma har yanzu dai sai dai cutar, in na je kemis a ce typhoid, in na je asibiti a ce matsalar wannan cutar ce. Kuma in dai ba na
Sa kika daina shan maganin sai ke ki mutum?
Wallahi waye ce sa yunwa. Kuma matsaloli ya yi yawa, don ne da suka ce zan mutu ne wallahi zan daina sha. Kawai in na mutun shi kenan. Yanzu ƙanne na biyu a gabana, ga ɗan gidan ƙanwata. Yanzu haka shi ma yana can gida cikin shi ya kumbura. An ce mu kai shi Nasarawa, ba mu kai shi ba, ɗan duk ya
Ita ƙanwata ki tana ina kike riƙe mata da mutuwa ta?
A'a, yaron ba da aure ta haife shi ba, yanzu ta je ta samu wani ya aure ta. Yaron a guri na riƙe, maman mu ta ce in riƙe shi, Allah ne yake ci da bawa. Ban sani ba ko in ci albarkacinsa, to yanzu na riƙe shi, in ya samu a ci, in bai samu ba a haƙura. Maganar makaranta kuma tun da uniform ɗin su yayyage suka daina zuwa Islamiyya. Yanzu sai dai garari a gari, wani in ya aike su ya ɗan san mana abinci. Gidan wan baban mun an tuƙa da daddare a kawo mana, in ba su yi ba mu sa haƙuri. Ga shi ma yanzu paralysis gare shi.
Ita yanzu wani yarinya kin ce kun kwanta a asibiti kwanan nan.
Eh. Hasiya Bayero na Zura.
A nan ko kwanta?
Eh. Kin ga magunguna.
Eh, na gani.
Kin ga kuma katin da aka ce gashi maganin da za mu riƙa siye, wannan kuma aka ce in je in dinga an so mata tamowa Unguwa Uku. Aka ce mi mata hoton ƙirji, na ce ba da shi, aka ce to kafin in zo ganin likita in je in yi in taho da shi. Saboda ƙirjinta yana ta harbawa, ta yi ta kuka, gabanta kuma ƙuraje ya fito mata sosai. Suka ce wai ciwon a ciki yake, sai an yi hoton an ga me sakamako sai a ɗora ta akan magani. Kwanan mu 7 a can Hasiya Bayero. Ƙarshe kuɗin gadon ma na kwana 3 da suka gaba mu da shi sai yafe mana suka yi, suka ce sun sallame mu.
Biya ake kuɗin gado?
Kuɗin gado sai ka biya 5,500 duk kwana 3. Sai kwana ukun yayi sannan za a rubuta maka a ce ka je ka biya kuɗin gado.
To maganin fa yanzu, magungunan waye sai mata?
Yanzu magungunan wannan ubangidan babanta ya aiko mana da 10,000. Maganin kuma na je can kasuwar Dawanau gurin wani mutumi, na ce don Allah ya taimaka, shi ne ya siyo mana wani. A cikin asibitin shi ma wani likitan ya bamu wannan kyauta, ya ce in riƙa mata amfani da shi.
Don ta samu ta samu.
Idan ta samu lafiya. Shi ne wani yake cewa duk matsalar sharrin wannan abinci wallahi ita take haddasa komai. Na je Murtala, na je Almadina, na je wannan sakatariya, duk sun tabbatar min ina da shi. Shi ma a can garin mun je wani asibitin ya ce wai shi ya warke, an auna shi ba shi da ita, ni ce mai ita. Kuma kina ji ashe ƙarya ne bai warke ba, likitan ya ce ƙarya ne, matan shi uku duk suna shan magani a akwai matar da sun fi shekara 10 da rasuwa aka tabbatar tana da larurai, shine auren ya mutu ta dawo gurin shi, akwai masu shan magani. A kowace muka zauna da ita yare ce yar Abuja, ita ma tana da matsala, yanzu sun rabu da ita. A kowace ya aura kafin in je, ita ma ya ce tana da matsala, a nan asibitin take shan magani.
Yanzu ke me kike so shirin ya miki?
Ina so don Allah a taimaka mini idan da hali. Yanzu yarinya kullum da tunaninta nake kwana, ban san halin da take ciki ba. In na magana kuma sai ya ce wai ya sai da ita, ya sai ya cinye kuɗin, wai ina da uban da zai tsaya mini in je in turo shi. Shi yana da lasisi, ni kuma ba ni da shi.
Lasisin na me?
Kawai hakan nan ce ake wai shi yana da lasisi.
A'a, ya ce yana da lasisin da in ya kashe ta ma ba wani abu ba ne ko?
Na hauka.
Wai duk ranar da na ƙara zuwa na man magana eko wallahi sai ya mini yankan rago. Shine tun daga lokacin na daina zuwa garin.
To sai kika je garin?
To gaskiya akalla da zuwa garin za a kai wata 6. Muka je da wata, ita ma tana fama da larurar, ya ce wai zai bata magani in ta warke za ta bashi kuɗin. Ta zo ta yi maganin ba a dace ba. Shine yake cewa a gaya min duk ranar da na je garin wallahi sai ya min yankan rago. Na je na gaya mama shi, tace sanda muka haɗu shawara muka yi da ita in je in neme shi a can, shi ya fi ƙarfinta.
Ita bata gaya miki zancen yake ba?
Bata ce ta da na je na ce wai ya ce ta rasu, ta ce ta wai zai mini ƙarya ne tunda aka ce ta rasu an kusa sadaka 40 ma. Na ce to ina kayan sa wata in dai ta rasu a bani. Sai ce ta ita in je in tambaye shi. Shine na je in tambaye shi wai ya siyar ya cinye kuɗin, in ɗau mataki a kai.
To, a barista Asiya, kin ji ta wannan tattaunawa, kin ji abin da ke tafi da wannan baiwa Allah cikin shirin 'Yanci da Rayuwa, kuma ga abin da ta fuskanta a rayuwarta. Me zaki ce dangane da idan kika kalli lalurar ta da abin da take fama da shi a yanzu haka?
Wallahi abin ya girgiza ni ba kaɗan ba, sai dai kawai mu ce subhanallah. Wato wannan yanayi nata abin tausayi ne, abin a duba ne. Kuma yanda na ji bayaninta, insha Allahu abu na farko da za mu fara yi, za mu fara yin ƙoƙari mu ji cikakaimai yadda ta yi labarin ta faɗi bayaninta yanzu, to za mu yi ƙoƙari a samu shi ainihin mijin nata. Za mu bi hanyoyin shari'a wadda ta shimfiɗa ta yanda za a samu a same shi. Ya zo mu tabbatar da komai da komai. Idan muka tabbatar in abu ne wanda za a zauna a yi magana ga ta gashi ya za a yi, tunda muna a cikin ayyukanmu still akwai mediation. So muna mediation, kuma mediation ɗinmu har courses muka je muka yi akan wannan abu. Ba wai ordinary mediation muke ba, duk yanda ake bin hanyoyin da ake mediation muke da form da form.
Za ku shiga tsakani ku yi sulhu.
Saboda haka za mu shiga tsakani mu ga in wannan zai yiwu. Idan kuma ba zai yiwu ba to dole ne sai mun haɗa da kotu. Ba don komai ba saboda dole ne sai ya kawo wannan yarinya. In dai a raye take sai ya kawo ta. A tabbatar tana nan, saboda ai ita ma tana da haƙi, ita ce ita ta haife ta. Ita ma tana da haƙi, inda ba don ɗawainiya da kuma talauci da kuma rayuwa da ta yi tsanani ba, ai ita take da ‘yancin reno. To amma tun da tana gurinsa, to yanzu dole ne sai ya kawo ta. Idan kuma babu ‘yar kamar yadda ya faɗa, in ma mutuwa ta yaushe ta mutu, me ya kashe ta, a gaban wane ne, su waye suka yi mata wanka aka yi mata sallah, a ina ne, duk wannan bayani sai ya zo ya yi su. To daga wannan kuma sai mu ɗora mu ci gaba da duk abubuwan da shari'a ta yadda a yi.
To, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ba ku ikon aiwatar da wannan aiki. Musbahu Lawan Nasara, kana kallon yadda rayuwar nan take.
Na'am.
Wani zubin a teburin nan mukan ga mutane wanda suka fi ma 'yan gidan gyaran hali da tarbiyya shiga tsananin rayuwa.
Gaskiya ne.
Me za ka ce dangane da abin da ka fahimta da ya shafi wannan baiwa Allah?
Gaskiya ne. To ita dai wannan baiwar Allah sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi a cikin al'amuranta. Domin Yana da ciwon, bai faɗa mata yana da ciwon ba, kuma ya zo ya aure ta, kuma gashi ya zo yake ba ta shawarin cewar ta daina ma shan magani, shi zai ba ta maganin gargajiya. Tunda kin sani za akwai masu magani suna ikirarin cewar kusan sun samu maganin ta suma, to zai bata, kuma ta daina shan. Gashi dai dubu dai yarinyar kina ganin ga cikin ta nan, sai ka ci wanda irin kashako ake cewa ne ya kama ta, gashi ga kuraje, ga kafa siririya, ga ciki da girma da makamantansu. A haka in ka gani zaka ce tamowa ce ta dame ta. To amma kuma ga larura, ita ta san menene matsalar. To wannan tana buƙatar gaskiya lauyoyi su shiga. Na farko dai kamar barista Asiya ce za su gani, da daman su lauyoyi ne daman masu shiga su taimaka cewar wato a duba mata wancan burin nata da yake cikin zuciyarta, domin so take a ce wancan yar meye matsayinta a ciki, ɗaya kenan. Sannan ita kuma wannan a ga cewar yadda za a taimaka mata da ƙungiyoyi da makamantansu za su shiga su tsaya, tunda akwai wanda suke taimako irin wannan. Wannan shine nake gani abin da ya kamata. Amma ita da kanta kin ganta nan gashi ita ma abin ta fara fita a jikinta, sai dai a ce dai kawai Allah ya bada lafiya, kuma Allah ya bata, Allah ya kawo yadda za ta kula sosai.
Amin, amin. Baba Jibo Ibrahim, da me za ka karkare mana wannan shirin kuma akan abubuwan da muka tattauna akan wannan ita baiwa Allah?
To gaskiya abin da zan faɗa kan baiwar Allah nan gaskiya ne, duk kusan an yi maganganu. Amma dai duk da haka ba za a rasa abin da za a tofa ba. Kullum abin da ake faɗa shine wannan gwaji kafin aure. Wannan cuta ce wanda kowa ya riga ya san ta zama ma gama gari, ko wato kusan kowa ya riga ya san ta da illar da take da shi. Kuma ita dai wannan dai aikin gama ya gama tunda ya riga ya faru, ga kuma cikin situation ɗin da take. To alhamdulillah ita barista da za ta kalli abin, da ta kalli abin ta fuskar shari'a, kuma babu shakka tana buƙatar rehabilitation. Rehabilitation kawai ba wai rehabilitation na a duba abin ta fuskar shari'a ba kawai, na condition ɗin da take ciki. Tunda in kace yanzu ka ɗora ta akan magani, akan maganin take. To amma maganin ma ai sai da sinadari. Idan ta sha maganin da bakinta ta faɗa, maganin ma jiri yake sa ta, tana juwa saboda babu sinadarin da zai riƙe maganin. Za ka sha magani, likita ma zai ce maka sai ka ci abinci tukuna. Akwai saboda wani ƙarfinsa. To in ta sha ma jiri take ji kamar za ta faɗi. Sakamakon haka har yasa ta ga ma ba shi da amfani ma ta sha maganin. Ita kuma an ce ma in ba a sha ba za a mutu, to ita gara ma ta mutun saboda halin da take ciki. To babu shakka tana buƙatar taimako na farko tukun. Shi hakkin ba wai wancan hakkin ɗan ba kawai, a'a, bayan ɗan ma ai tana da hakki a kansa na jaza mata wannan bala'i da yi. Ya kamata shi ma sai an ba hakkin jaza mata wannan bala'in da yayi, da ita da yarinyar da take ɗauke da ita, wanda da hakki ne da ya rataya a wuyansa na babu shakka a duba don a ga cewa an ɗauki nauyinta, ba ma wai shigowar jama'a wanda za su kawo agaji ba, a'a, shi kansa wanda shine ummul aba'isin wannan abun. To babu shakka alhamdulillah ita barista ta shiga cikin wannan al'amari, kuma babu ta kawo gudunmawa a taza da tsifa yadda za a ɗora ta akan gwadabe ta fuskar doka. Sannan kuma muna kira ga sauran al'umma ko masu agazawa su kawo mata agaji na irin halin da take ciki. Na farko ta yi kwamfilan ɗin gida, hayar gida, kaga hayar gidan nan a shekara ₦10,000 shine kuɗin shekarar bata da shi, tunda mutumin da ba shi da abin da zai ci ma tukuna cikinsa, balle kuma har ya ɗora magani a kai ya kai. To wa'annan abubuwa ne babu shakka Allah Ubangiji ya bullo mana da waɗanda za su agaza daidai gwargwado. Ita kuma Allah Ubangiji ya bata lafiya, ya kare duk sauran al'umma ma daga kamuwa daga irin waɗannan abubuwa. Jama'a mu yi ni lafiya.
To ina ganin a nima a nan kafin ne sallama zan kira akan wannan baiwa Allah, musamman kuma in ƙara kira kan matan da muka gani a zagayen fida na masu yoyon fitsari, da Allah a je a duba su, kuma a duba wannan ɓangare a ga ta yadda za a tallafa musu. Kazalika banda su akwai ita wannan baiwa Allah da ta zo, ina ganin bayan wato su lauyoyi, likitoci ma suna da rawar da za su taka a nan. Sannan akwai waɗanda suke psychologist ko kuma irin likitoci na tunani da hankali da ƙwaƙwalwa. To ina ganin su ma suna da rawar da za su taka, su ba ta wannan dama su tattauna da ita kuma su wayan mata da kai kan muhimmancin shan maganin nan. Abu na farko akwai wanda yake a limami, muna kiransa limami kuma shugaba, domin sunansa ya kama da mai gaskiya kuma liman.
Mai gaskiya
Kuma mai gaskiyan ma da ya taɓa riƙe halifancin addinin musulunci. Da yake ba kasafai mutane su a faɗi sunansu ba, amma yana ka tallafi akai akai, kuma ya ce yana so ya ribaci wa'annan kwanaki da muka wuce na Tasu'a da Ashura.
Ya ga cewa an cire masa mace ɗaya ko biyu daga cikin yanayi. Ina ganin zan fara da wannan baiwa Allah Baba Jibo.
Gaskiya
Da ta riga ta shigo wannan teburi da wannan korafi, za a biya miki kuɗin haya a cikin abin da ya bayar, za kuma a baki abin da za ki je ki riƙe ki ci abinci, ki kuma tafi asibiti ki fara shan magani. Gaskiya shine abu na farko da ake, domin in baki da lafiya wannan yar ba ta yi lafiya ba. Kin gani tunda ta zo nan gurin ake bata nono, amma bana jin ta ƙoshi.
Gaskiya ne.
To ai ba komai ne a cikin nono.
To.
So ko an bata ba abin da zai mata.
To irin
Saboda in bata samu lafiya ba ai ba zai gina mata jiki ba.
Ba zai gina mata jiki ba.
To, kin gani za a baki in so ki je ki dan kula da kanki, in so idan kuma wani tallafi ya biyo baya, insha Allahu za ki ji kira. A madadin shi Misbahu Lawal Kofar Nasarawa da ita kanta wannan biyo Allah da Baba Jibo Ibrahim da kuma barista Asiya Muhammad Imam, muna godiya ƙwarai da barista, muna fatan kuma lokaci zuwa lokaci zaki rinka samun dama kina shigowa.
Insha Allah.
Ita barista Badi Abdullahi Ma'az ta ce a ɗaukan mata wato haƙuri a gurin masu sauraro cewa abin da suka yi bata shigo ba, a makarantar yara ce kuma aka yi kiranta aka buƙaci iyaye su je kuma za ta je wannan taro, shi yasa bata sami shigowa ba. Amma insha Allah a mako mai zuwa za ku ji mu tare da ita kanta barista Badi Abdullahi Ma'az din. A madadin dukkaninsu da kuma abokan aiki wanda suka sada mu da ku, musamman shi kansa a Bashir Ahmad Bahago da Inusa Muhammad Tukuntawa, sai injiniya Ibrahim Babba Ja'in da yake ɗaukan nauyin wannan shiri ya tace shi. Aishat Bello Muhammad take kasance lafiya, bisalam.